Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu yana bata samu ta ɗan yi motsin da ya kamata tunda ta kwanta.
Irin ɗawainiyar da kuke yi da ni. Amma zai fi kyau ku bar ni a gida. Domin wannan ciwon na ci da tsammanin cewa zai bar ni in ci gaba da rayuwa.
Ta irin magana ce wannan. Cuta bata san inda rai yake. Ciwo ba mutuwa bane sai kwana ya ƙare. Wannan magana ta faɗa da gaba ce. In Allah da Allah zai baki lafiya. Allah zai yaye miki.
Ga Muhammad ya ma fara bacci. Malam Hafizu lafiya. Abin da ya sa na kira ka, tafiya ce ta so mun bakatatan akan rashin lafiya mai ɗaki. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu tafi da ita Zamfara wajen neman magani. To nake so Malam Hafizu bisa amana kamar yadda muka saba yi a baya, ka ci gaba da kula da sha'anin makaranta har Allah ya dawo.
Alhaji Allah kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Amma za ku yi kwana 2 ne a can?
To, sha'anin tafiya da kuma sha'anin neman magani ba sai da za mu je mu samu tsarin shi mai maganin ba. Sai mun je tukuna sannan za mu tabbatar da ya lamarin yake.
Allah sa ciwo kafara ne a gare ta. Ko kuma Allah ya ba ku ladan jinya.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba ta lafiya. Amin. Allah ya dawo da ku lafiya.
Malam Hafizu, wato lamarin cuta babu sauƙi. Sai dai neman sauƙi kawai gurin Allah. Yi mana.
Ka daɗe ana wallahi har na gaji da zama ma. Ya cikin naka? Ya ɗan yi sauƙi ba ga fuskar ba ta ɗan sai.
Yanzu yaushe kake ganin zaka tafi gida kenan?
A'a. Idi. Ya jikin naka? Abdurrahman Nabi.
Saboda wagga larura ba jikin guda take ba, kawai ku zira mata ido sai ta shiga wagga hali sannan za ku tarkato ku kawo mini ita nan.
Yi haƙuri sarki, Allah ya taimaki sarki. Wallahi magani an kai ta, an yi magani, an yi magani. Allah ne bai yanke mana ba, shine aka yi mana kwata.
To tun yaushe na wagga larura take jikinta?
To, wato wannan larurar za ta kai kimanin wata tara, wata tara ko? Za ta kai wata tara. Tun da ta haifi wannan yaron ta fara ba da wannan.
Shin an taɓa mata allura bisa wagga larura?
Ba a taɓa mata allura ba sarki. Masu ba da magani ne suka ce ka yi mata allura. Mu taɓa kai ta asibiti ba kuma.
Ina Mudi, Mudi! Domin ita. Insha Allah Allah zai ba ta lahiya.
Ai lamarin ne ba a ci komai. Magani dai ana ta kan yi.
Insha Allah sauƙi ya zo Allah ya.
Ranka shi daɗe sarkin dawa. Gani. Cuta in ba ta mutuwa ba ce aka zo wajenka an warke.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara sanin magunguna. Allah ya ja da kwananka.
Abinda za a yi Laure, za ki je ki ɗumama wanga tsumi.
To.
Tsuma mata ki ba ta ki bashe ta ta sha.
To shikenan.
Sannan a yi mata wanka a yi mata sa.
Yawwa, tun daga tsakiyar kanta har ƙafafuwanta.
Awo. Ko ina dai.
A wanke ta subul.
Awo wallah.
To shikenan. Allah ya ƙara maka girma. Allah ya ƙara maka sanin magunguna.
Sahi Laure.
Yau. Sannun ku baki. Sannun ku ai kun warke tun da kuka zo nan kun warke.
Insha Allah.
Kun warke. Kun warke.
Insha Allah. Allah da za ta samu lahaya insha Allah. Za ta samu lahaya ne insha Allah. Sumal. Insha Allah.
Baba, ina ga abin da ya kamata mu yi shine idan Allah ya kai mu gobe, ni da Sajida sai mu koma. In ya so ke da Malam Yasin sai ku zauna ku ci gaba da kula da ita mara lafiyar.
To kana ganin Sajida za ta iya zama? Gashi ita kaɗai ce a gidansu. Ba matsala aka tafi da ita.
A ai a gidan Alhaji Ali za ta zauna. Kafin Allah ya dawo da mu. Ina ganin kamar haka ne tsarin ai.
A insha Allah.
Yau.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin.
Addu'a na so na ga kina yi kamar yadda Abba ya shawarce. Anya kuwa kuka shine mai da al'amari ga Allah? Ta yadda za mu iya fahimtar yabon da Allah ya yi wa annabinsa cikin annabawansa? Cewa madalla da wannan bawa, haƙiƙa shi mai mai da al'amarinsa ga Allah ne. Kuka da zubar hawaye hakan yake nufi?
Na san ba haka yake ba, amma don Allah ku yi min uzuri. Ku duba dangantakar da ke tsakanina da mahaifina. Don ba za ku bari na ci gaba da yin kuka ba. To za ku yi min uzuri.
Mafi girman uzuri shine mu ci gaba da rarrashinki kuma gashi nan muna yi. Kuka ba zai taɓa amfanar mai yinsa ba, balantana wanda ake yi ma. Kuma zai iya zama barazana ga lafiyar mai yinsa. Ga tashi mu tafi ki je ki yi alwala ki sallah.
Alhaji Ali, na zo ne in sanar ma cewa jiya mun zo na mitin a ƙarƙashin wannan makaranta domin ko mu je mu duba matar shugabanmu, wato Malam Yasin. Ne muka zo idan kana da lokaci sai ka kai mu, don kuma baka da lokaci sai ka nuna mana garin mu je.
Haka ne. Wato gaskiyar magana shi Malam Yasin dama ya bani saƙo cewa idan na zo in gaya muku ba sai kun ce za ku je dubiya ba saboda nisan wurin. Kuma abin da ake da buƙata shine addu'a na Allah ya ba ta lafiya. To gaskiyar magana ni ne na manta ban sanar da ku ba. Kuma gashi har kun riga kun yi mitin. Tunda kun riga kun yi mitin ba za mu ce a janye wannan maganar da kuka yi ba. Amma a shawarce tunda in ka koma yanzu za ku sake tattaunawa. Sai ku ba da wakilcin mutum ɗaya ko biyu gobe idan Allah ya kai mu dama zan je. Haka sai mu tafi tare.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode. Daman ka a ce ya tafi tun da ya tafi babu wanda ya ji. Kai ya dawo kuma abin ya kasance ana jin kunya ba mu samu mun je ba. Shi yasa muka ce bari mu zo. Tun da abin ya kasance haka to alhamdulillah.
Haka yi.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin, amin. Amin, amin. Gaskiya kun yi tunani mai kyau kuma. Allah ya saka da alheri.
Ganin far aiki ba zai yau.
Network ɗin ne ya dawo.
To Allah ya ƙara dawo da shi. Allah ya sa kuma duk ranar da su Abba za su je gurin su Umma ba makaranta, wallahi ƙafa ta ƙafar su.
Zai ce ƙafar ma ƙafar su.
Ai zuwan gaba nata ne tun da ke kin je.
Ai Umma, ni ko so 100 za ki tafi, tare za mu tafi.
Daman ni wasa nake miki. A'a, Alhaji, yaushe rabon da ka yi fitan wuri haka?
Ba kasuwa zan je ba. Kin san yau kusan kwana 9 kenan rabona da wurin su Malam Yasin. Saboda haka nake so in je in ga halin da suke ciki, watakila ko zan yi dace an sallame su sai mu dawo tare. Shi sa matan je ban bayyana muku ba.
Gashi kuma sun ganka ba?
Dalili saboda kin ga yanzu in na kwashe su muka tafi. Can su uku, mu kuma nan mun tafi mu uku. Kin ga zai zama ba wuri kenan. Shi sa kawai ban bayyana musu ba.
Shikenan sai ku yi haƙuri, kun ji?
Bari je sai na dawo.
A dawo lafiya.
Malam, na ga jikin ya kyau sosai wallahi.
Alhamdulillah. Wala bi jiki alhamdulillah. Ai mun auna arziki, wato jiki ta samu. Domin da sai a kwantar sai a tayar. Amma kaga yanzu Allah da ikonsa ta samu sauƙi, kanta ma take wani abu.
Yanzu duk wannan kumburin da nake gani. Malam.
Ta ai baka komai wala. Ai wannan kumburin wato lokacin da muka zo ya ninka haka so uku. Amma yanzu ka gashi nan yanzu haka da kaga ina ai sauƙin ke. Na. Wato sarki, abin da ya kawo mu. Wannan bawan Allah Alhaji Ali Amini na ne. To shine muke son mu sani yaushe ne lokacin da ya kamata a ce ka sallame mu, domin shi ne zai tafi da mu. Shi zan ce to bari mu zo mu tambaye ka mu ji ya tsarin yake.
A Alhaji, dai ku ce min kawai a'a kun gaji da zama, ko ku a'a kun zaɓi tahiya gida fiye da sauƙin da take samu. Tunda Allah ya sa take samu sauƙi, ni dai ta ɓangare na ban shirya lokacin da ya kamata in sallame ku ba. Amma dai idan kun buƙaci haka to a shirye nake da na ba ku dama.
Sarki, a yi haƙuri. Dama dai tambaya dai kawai muka yi, amma mu daga ɓangaren mu ba mu da wani matsala. Duk lokacin da ka shirya sallama, to a lokacin za mu yi amfani.
To shi na dai ku ɗan ƙara haƙuri, ku ɗan ƙara haƙuri ta samu sauƙi, in ta samu sauƙi dan ba za ku yi zaman da kun kai na baya ba. In fatan mu dai ta samu sauƙi shikenan sai ku ta yi. Wannan ba damuwa na ba.
To alhamdulillah.
To godiya muke.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai.
Bari in ɗan shiga da ciki dan akwai dawo da na sa an ka dama mini. Ina zana.
Wato Alhaji Ali, ni ina ga zuwanka kusan zan ce ya ma yi mana daɗi. To ya mana daɗi zan ce mana. Domin kaga dai mun riga mun gama shiryawa, jibi ne ya kamata a ce mun koma Litinin. To amma da ikonsa kuma ita ba sai jikin nata ya motsa. Kaga kenan yanzu ya kamata ce kai da ita ku koma, in ya so mu jibin Allah da mu kuma sai mu.
Dama ba ku zo mata da maganin ta ba?
An zo da shi, karewa yi. Dan an to da shi tana ana ta amfani, tana ta amfani.
Gaskiya ko ya kamata mu koma taron saboda ita ma ta je ta ga likita.
Eh. Yawwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Tunda an ci an ƙoshi. Abinda nake so da ku shine ku shirya ku tafi can gidan Malam Yasin. Har fa da ke hajiya.
Yawwa, duk abin da gidan ke buƙata na share-share da wanke-wanke sai a gyara kafin wani lokacin da za su dawo. Ni kuma zan je kasuwa sai in yi dakon jiran su. In suka zo kin ga za su min waya sai in je tasha ɗauko su.
Shi ne za ka gudu ba za ka tsaya a yi share-sharen da kai ba ko?
Allah na tuba su gafara la ai kowa da aikin shi. Amma duk da haka aikin gidan ma yau zarra mai za ki ne ban sani ba.
To, Allah Abba.
Tambaye ta a ta nan ku sha labari.
Ina fatan dai duk kun gane yadda na ce a yi da waga magani.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. Duk gaba ɗaya kowanne mun fahimta. Kuma sarki ba abin za mu ce da kai sai dai Allah ya saka ma da alheri. Domin duk wanda ya zauna da kai a gidanka akan shi neman lafiya, in Allah ya yarda zai sami yadda yake so. Allah ya saka da alheri.
Bar kuka yarinya, bar kuka zaki. Ai dukkan ku wallahi kuna da kirki ba na wasa.
Allah
Duk mutumin da shi zauna da ku yayi mu'amala da ku, wallahi ba zai so ku rabu wallahi.
Na'am. Allah
Allah shi ƙara laya.
Amin.
Allah kai ku laya.
Amin.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad takaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muniya idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.